Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Washegari da Faris ta tashi jikinta duk ciwo yake mata kamar an mata dukan tsiya. Wanka ta yi da ruwa mai zafi sosai tana yi tana wash tare da tsinewa Abdulkadir. A cewarta duk shi ya ja mata. Ta gasa jikinta ta shafa man zafi a kafaɗun da ya yi ja, abinka da jar mace kuma 'yar gata. Ba ta saba da wahala ba. Ta fito falo tana kumbure-kumbure wai tana jin haushi Momi ba ta zo ta duba ta ba. Bayan daga ganin inda ta shigo an san ba lafiya. Ko gaishe da bata yi ba ta wuce dining ta ci abinci kaɗan ta wuce ɗakin dadinta. Ya gama shiri ya fito da briefcase ta karɓa. Tana murmushi, "Good morning, Daddy." Ta faɗa tare da juyowa zuwa falon. Zama ya a dining ta zauna a gefen shi. Ya nisa ya ce, "Princess, I'm not happy with what happened yesterday at all. Gaya min me yasa kika mishi wannan gangancin? Kin san waye shi kuwa?" Faris ta yi ƙwalƙwal da ido ta ce, "Na ɗauka wancan ɗan iskan da ya mare ni ne. Irin motar ce ja sak. Irin motar yake ja sak." Daddy ya shiru don har ga Allah ya manta an yi zancen marin da aka mata. Shi bai taɓa tunanin tana riƙe da shi har tana ƙoƙarin ɗaukar fansa ba. "Princess, wai har yanzu ba ki haƙura da zancen marin nan ba ne? Learn to forgive and forget. Allah zai haɗa shi da daidai da shi a gaba. Kar ki ɗaga wa kanki hankali a kan shi. Ya kamata ki manta. Yanzun da General ɗin nan ya yi hurting ɗinki, ya zan yi da raina ko kina son in mutu ne? In wani abin ya same ki ban san ya rayuwata zai kasance ba, Princess. Ki kiyaye min kanki, ba na fatan wani abu ya same ki don ban san inda zan saka raina ba." Magana yake yi a hankali kamar zai yi kuka. Ta turo baki ta ce, "Daddy, in bar shi ya zama ya daki banza kenan? Gaskiya ba zan iya ba. Ka ga wulaƙanta ni da ya yi a cikin mutane? Ni kam gaskiya sai na neme shi na rama." Ya yi ta rarrashinta sai da ya ga ta sauko suka fita tare. Gudu take yi kamar za ta tashi sama ta shiga cikin mutane. Tana wannan gudun wani yaro ya zo zai tsallake titi. Ta yi kanshi saura kaɗan ta take shi, yaron ya saka ihu. Ya kama kai ƙi ta taka birki da ƙarfi. Mutanen da ke wajen suka fara salati, tana fitowa ta kama kafaɗar yaron. Ta juyo da shi ta fara zabga mishi mari. Dini ne ya zo da sauri cikin fushi ya tura ta da ƙarfi ya dunƙule hannu ya kai mata naushi. Ya yi ido biyu da wacce ya jima yana nema ido a rufe. Zuba mata ido ya yi na 'yan saƙon kafin ya sauke hannun shi. Jiki na rawa na ɓacin rai ya bar wajen. Tsayawa kallon shi ta yi har ya bar wajen tana tunanin abin da ya sa ya kasa naushinta. Ta shiga motarta ta bar wajen. Ismail, ka kasa cika min alƙawarin samo lambar Farida, ka bar ni zuciyata sai ruruwa da son ta yake yi. Da ka san yadda nake wahala da son yarinyar nan abokina, da ka tausaya min ka samo min lambar nan. Ƙila ko zan ji zancenta sai in ji sauƙi. Dini ya ƙarasa maganar yana dafa kafaɗar Ismail. Ismail ya ce, "Ka yi haƙuri Dini, ina sane da alƙawarin da na yi maka. Samun lambar nata is not easy. Tun da muka yi zancen nan nake faman nema har yanzu ban samu ba, sai dai alƙawarin da aka min ni ma insha Allahu soon zan nemo maka lambarta." Taɓa Dini Ismail ya lokacin da ya ga shigar wasu mata guda biyu. Ɗayar kamar Farida, ya ce, "Kalli can, sai na ga kamar wacce muke zancen ta ce." Da sauri ya juya ya zuba wa wajen ido, ita ce Ismail, wallahi ita ce. Ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada. Zanen fuskarta yana nan raɗau cikin zuciyata ba zai taɓa gogewa ba. Ismail ya ce, "Yanzu ba wannan ba, me ya kamata mu yi? At least take a step and start from somewhere." Da sauri Dini ya miƙe jiki na rawa ya gyara uniform ɗin shi ya gyara gashin kanshi. Tare da lashe leɓɓan shi ya nufi inda suke. Farida sun gama lecture da wuri ne Faris ta ce, "Fatima, gaskiya ba na son komawa gida da wuri. In Daddy baya nan gidan is very boring, ba daɗi. Ƙarshe ma Mommy ta ɓata min rai a banza."
Fatima ta ce, to ya kenan, kin san dai ba za mu yi ta zama a makaranta ba ko? Shiru Faris ta yi na ɗan wani lokaci ta ce, yes. Mu bi ta Court Road, akwai wani park da muka taɓa zuwa da Daddy, please mu je wajen mu sha pepper soup ɗin catfish. Ya ishe ni. Fatima ta ce, okay, let's go. Sun nufi wajen motarsu, Faris ta ja dogon tsaki, Fatima ba ta juya ba. Don ta san ba abin kirki take wa tsakin ba. Wai Fatima, saboda Allah abu baya wuce miki ne? Na ce ki daina ɗauko mota don za ki zo makaranta. Mu ci gaba da yin yadda muka saba, in je in ɗauke ki har gida in dawo da ke. Yanzu me ya amfanin za mu waje ɗaya kowa yana cikin motar shi? Gaskiya ba na jin daɗi. Ke abu baya wuce miki ne? Tun yaushe har na manta da wani zance ke kuma kin riƙe. Ta kuma jan tsaki. Fatima ta ce, ba za ki gane ba ne Faris, don kin samu na haƙura mun ci gaba da ƙawancenmu. Don ina son ki ne da tuni na manta da ke. Daga haka ta shige motarta ta tayar. Farida ma ta rufa mata baya tana mamakin halin Fatima. Har suka isa wajen suna zama Shamsuddin ya ƙaraso inda suke ɗauke da murmushi. Ya ce, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙera wannan halittar. Idanuna sun jima a buɗe don son ƙara ganin ki, fuska mai kyau, tafiya mai kyau, ƙamshi mai daɗi. Iya saka kaya, murmushi mai ƙayatarwa, iya taushin magana. Kallon ma abin burgewa, ke babbar mace ce mai babban kyau, abin burgewa ga duk namiji. Tun ran da na yi tozali da ke idanuwana a buɗe suke don son ganin ki. Yau kuma ina ganin ki saura ƙiris numfashina ya ɗauke. Ba zan daina gaya miki gaskiya ba, ke ɗin ta daban ce. Me za a ba wa sarauniyar mata? Kallon shi duka suke yi, Faris sai jin kanta na tafasa take kamar zai fashe. Amma hakan bai sa ta saki fuska ba, a cewar ta kar ya raina ta. Ta tara iska a baki ta bazo ta ce, ka cika hayaniya, ba ni cash bit pepper soup. An gama ranki ya daɗe. Ya juya wajen Fatima ya tambaye ta. Same thing suka yi order, da sauri ya bar wajen don kawo musu. Fatima ta yi murmushi ta ce, haba ƙawata, da kin ɗan saki fuska. Ana miki wannan babban yabon, ya kamata ki yi mishi kyauta ma. Faris ta kaɗa ido ta ce, ban da lokacin shirmen shi. Na san ni mai kyau ce ko ya faɗa ko bai faɗa ba. So me zai sa in damu kaina don ɗan wannan yabon da ya yi min bayan kullum kwanan duniya ina samun irin shi masu yawa? Tsantsar madarar kyau na, ya yi wasting energy ɗin shi a banza wajen cika ni da surutu. Fatima za ta yi magana Shamsuddin ya ƙaraso da tray ya jera musu, ya juya zai tafi. Ya ce, ya juyo ta ce, haka za mu cika kifin babu ruwa? Baka iya komai ba sai surutu, faɗi ba a tambaye ka ba. Ta ja tsaki. Daɗi ya ji ya kama shi, Faris ta mishi magana ya sunkuya ya ce, sorry my highness, me za a kawo muku na sha? Ta watsa mishi harara ta ce water, ta fara cin abinta. Bayan sun gama Fatima ta ya fito wani waiter da ke can gefe, Dini ya miƙe da sauri ya nufi wajensu. Wani ma'aikacin wajen yana wa Ismail magana, ya lura hankalin shi baya tare da su. Ya kai kallon shi inda Ismail ɗin ke kallo. Ya ga Dini da Faris, tuni ya fito sauran abokan aikinsu ya ce, ku zo mu yi kallo. Ko zai iya gaya mata yana son ta, sai kuma mu ga abin da 'yar marasa tarbiyya za ta yi mishi. Tuni suka zuba wa wajen ido, Faris ta miƙa mishi kuɗin ya girgiza kai ya ce, ki bar shi. What? Ta faɗa tare da zaro ido waje. Who are you? Da zan ci abu ka ce in bar shi. Me dalilin hakan? Dini ya haɗiye yawu da ƙyar ya ce, saboda ina son ki Farida. Na faɗa soyayya lokaci da yawa a rayuwata kuma kowane lokaci ke ce wacce nake so. Dukkan wata soyayya taki ce, ki taimaka wa rayuwata ki so ni Farida. Ina son ki so na haƙiƙa, ko 1% ɗin soyayyarki ne ki tsakura min ya ishe ni. What the heck? Faris ta faɗa da ƙarfi tare da miƙewa tana dafa ƙirji. Na ji kana cewa ni ɗin kake so? Soyayya dai na so kake mun? Who the hell are you da za ka yi gigin kallon idona ka ce kana so na? Ka san waye ubana kuwa? Kana matsiyaci mai sayar da abinci za ka bar zuciyarka ta yaudare ka? Ta faɗa soyayya da talakan banza a cikin talakawan ma ƙasƙantacce mai siyar da abinci? Gaskiya ka yi kuskure babba a rayuwarka. Shamsuddin ya gyara tsayuwa riƙe da tire ya ce, kar ki damu da arziki da rashinta. Kamata ya yi ki damu da wanda ke miki so na gaskiya.
Idan kika yi sake kika rasa ni, wallahi na fi allurar cikin ruwa santsi. Saboda samun mai miki yawan son da nake miki abu ne mai wahala. Kar ki bari ki rasa ni. Tas tas ta wanka mishi mari. Abokan aikin shi da ke kallo daga nesa sai da suka zabura. Ismail ya kama fuska da sauri. Sai ka ce shi aka mara. Ta ce, kai ɗin banza, kai har ka isa ka ce min kar in yi sake in rasa ka? Waye kai, waye ubanka? Me ka taka da za ka iya kallo na? Kallon idona ka ce kana so na? Ka ɗauka I'm a cheap irin ka? Ka je can ka nemi 'yar talakawa irin ka zai fiye maka. Wawa kawai, mahaukaci da bai san sa'an shi ba. Ta miƙe za ta bar wajen, ya shafa fuskar shi da ta mara, ya kalli hannun ya ce, ban damu da abin da ya faru ba. Ba matsala ta ba ce abin da zai faru nan gaba. In dai har akan son ki ne. Ko me kika yi kuma ko me za ki yi, son ki yana cikin zuciyata. Maimakon ya ragu sai ma ƙaruwa da na ji yana yi. Ya kama ƙirjin shi yana murmushi ya ce, ina son ki Farida. Ba zan bar son ki ba har abada. Don son ki da zuciyata aka halicce shi. Ya tattara kayan wajen ya koma inda suke zama. Daga nesa abokan shi suka fara mishi dariya. Har da riƙe ciki. Ɗaya ya ce, sannu baban Love, ka sha mari. Kyakkyawa tawa suka dinga yi ciki. Ƙyaƙyatawa suka dinga yi cikin tsokana, ko a jikin shi ya ce, ba za ku gane ba. Ban ga laifinku ba. Dan ba wanda ya taɓa yin love a cikinku. Ya ci gaba da aikin gaban shi. Ranar da baƙin ciki Farida ta kwana, ji take kamar ta kashe kanta don ƙasƙanci. Mai siyar da abinci ya yi mata, gani take yi kamar ya gama raina mata hankali ne.
Alhaji, gaskiya na ga irin zaman mutuncin da muka yi tare. Shi ya sa na ce bari in zo in gaya maka abin da ke faruwa. Ka san matakin da za ka ɗauka. Alhaji Mustapha ya ce, ina jin ka Malam Kabiru, faɗi matsalar mu ji. Ba wani damuwa insha Allahu. Malam Kabiru ya karkace hular shi ya ce, wato Alhaji, yarinyar wajenka babbar ya kamata ka sa mata ido. Don baka ga irin tuƙin da take yi a gari ba. Da an ga motarta sai a fara bata waje don kowa yana tsoron kar ta kassara shi. In kuma tsautsayi ya gifta sai ta fito ta ci wa mutane mutunci ko waye shi ko ita ke da laifi. Alhaji, baka ji irin zagin da ake wa yarinyar nan ba? Ka san mutane kowa da irin bakin shi. Wani in ya zagi mutum sai ki ga baki ya kama ta, akwai masu kambun baka. Shi ya sa na ce gara in zo in gaya maka kar wata rana ta kashe wani ko wata. Kar ta zo wata rana ta kashe wani ko wata, ga diyyar rai ga kuma kafara, ka ga hakan ba zai yi daɗi ba. Alhaji Mustapha ya share zufar da ke tsatsafo mishi a goshi duk da akwai AC a ofis ɗin ya ce, gaskiya Malam Kabiru ka kyauta. Na gode sosai, insha Allahu zan yi wani abu a kai. Yau kuwa ba da jimawa ba. Allah ya bar zumunci, na gode. Malam Kabiru ya miƙe ya ce, na gode da fahimtar ka da kuma lokacinka, ni zan wuce. Alhaji ya ciro kuɗi a aljihu ya miƙa mishi, haba Alhaji ka bar shi kawai, na gaya maka ne ba don ka ban wani abu ba. Ya kama hanyar fita. Alhaji Almustapha ya takura masa sai da ya karɓa.
Alhaji ya wuni tunanin matakin da zai ɗauka a kan Farida. Ya yi tunanin wannan ya yi na wancan. Da yamma da ya koma gida ya aika Fa'iza ta kira mishi Faris, tana kwance a ɗaki. Fa'iza ta yi salama a bakin ƙofa ta tsaya ta ce, Daddy yana kiran ki. Za ta juya Faris ta ce, ke don uwarki ba a koya miki gaisuwa ba ne, kin shigo min ɗaki kin yi ƙerere a bakin ƙofa don tsabagen rashin tarbiyya. Ficewa Fa'iza ta yi bata ba ta amsa ba. Faris ta sauko ta zura ƙafarta a cikin slippers ɗin da ke ƙasan gadon, ta yi waje sanye da wani tsigalallen riga iya gwiwa. Kusa da mahaifinta ta zauna ba tare da ta ce mishi komai ba. Princess, ya kira sunanta kafin ya ci gaba da magana. Wani ya zo har ofis ɗina ya gaya min irin gudun da kike yi a mota da kuma wulaƙanta mutane da kike yi. Me yasa haka ne, Princess? Ban taɓa tunanin hakan daga gare ki ba. Ya kamata ki zama mutum mai mutunta ɗan adam ko yaya yake. So kike wata rana ki kashe wani ki ja min magana? Faris ta ɓata ta ce, Daddy, munafurcin talakawa ne kawai. Sun tsani su ga mai kuɗi a rayuwarsu. Sai sun san yadda za su yi su ce ya yi abu ba daidai ba, hassada ne da ƙyashi a cikin talakawan. Ba komai ba. Ba wani hassada Farida, ni ma shaida ne. Ko yanayin yadda kike dawowa gida da hon da kike yi ya tabbatar da cewa a guje kike dawowa gida. Don haka na yanke shawarar nema miki direba daga yau.
Babu ke babu driving da kanki. Kin fahimci abin da na ce? Dad ya faɗa. Tana son ƙara yin magana ya dakatar da ita ya ce, na gama magana, babu kuma wani complain. In na kuma ganin kina jan mota za mu samu matsala da ke sosai. Zan yi fushin da ban taɓa yi da ke ba. Ya bar ta a wajen zuwa cikin ɗaki. Hajiya Amina ta ji daɗin matakin da ya ɗauka. He wish haka yake yi mata da tarbiyyar yarinyar bai taɓarɓare har haka ba. Fushi-fushi take yi da 'yan gidan gabaki ɗaya, ba ta kula kowa har da daddyn nata. Washegari da safe ya kira ta ya nuna mata wani siririn mutum ya ce, ga direban ki, sunan shi Lawal. Daga yau shi zai dinga driving ɗinki kuma ya jira ki duk inda kika je ya dawo da ke. Kar in ji wani magana mara daɗi. Ya koma ciki. Harara ta maka wa Lawan ta ja tsaki ta koma ciki. Tun daga ranar shi yake kai ta, sai dai yana shan wulaƙanci kala-kala. Tun tana fushi da daddyn ta har ta sauko. Kullum sai ta wulaƙanta Lawal don a kan shi take huce haushin hana ta tuƙi da aka yi. Mostly sai a cikin mutane tana ƙoƙarin nuna cewa shi ɗin direbanta ne kuma ƙasƙantacce. Don haka tafiyar nasu bai yi nisa ba ya ce gaskiya ya haƙura da tuƙin don ba zai iya da wulaƙancin Farida ba. Ran Daddy ya ɓaci sosai, ya yi mata faɗan da bai taɓa yi mata irin shi ba. Ya ƙara da cewa kuma tuƙa mota ne ba za ta sake yi don kanta ba. Sai dai ta dinga bin Fa'iza ko shi ya dinga ajiye ta a makaranta. Hankalinta ya tashi sosai, ta yi ta ba shi haƙuri tana ganin ƙarshen ci baya ne a ce Fa'iza ce ke rage mata hanya a yanzu. Sai ta gwammace gara ta gwammace direban a kan hakan. Da ƙyar Daddy ya amince zai nema mata wani direban, amma da sharaɗin kar ta yarda ya kawo masa ƙara. Ta kuma amince da hakan. Bayan kwana 2 ya kawo mata wani dattijo, Malam Audu. Ta ɗan raga mishi ko don shekarun shi, amma ba wai ta daina ba ne gabaki ɗaya, an ce mai hali baya dainawa. Wulaƙancin ya dawo sabo dal, kasancewar Malam Audu dattijo kuma yana buƙatar aikin yi, sai ya dinga haƙuri da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.